Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya ƙara haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, a kuma wannan aji na How to Speak in English Language Class 2, class 3, class 3 lesson, class 3 lesson 9. To daga nan kuma insha Allahu yau topic ɗinmu na yau shine past continuous tense. Idan mai sauraro bai manta ba, wancan darasi da ya gabata, lesson 8, mun yi short passage ne akan present continuous tense da muka yi gina ɗan takaitaccen labari, ko in ce a dogon a ɗan takaitaccen zance akan present continuous tense ɗin, kuma da Hausa muka fassara shi da Turanci. Sai dai mai sauraro masu bibiyan mu da kallon mu za su ga akwai wani wuri da ya kuskure, ajizancin ne ya motsa, inda na sa kuma ainihin ƙannena maza Umar da Ibrahim na share dukkan haraban gidanmu. Sai na manta ban rubuta kuma ɗin da Turanci ba, ban sa Umar da Ibrahim ɗin ba. Kamar haka, inda ya kamata in rubuta also my younger brothers, sai na manta ban sa sunayensu ba, Umar and Ibrahim. Umar and Ibrahim. Umar and Ibrahim are sweeping all our house compound. A wannan lokaci na yi ta maimaita, Allah kuma bai tunasar da ni in rubuta Umar and Ibrahim ɗin ba da kuma wannan also ɗin. So da haka masu sauraro masu bibiyan mu za su ga irin yadda ainihin a wannan labari aka samu wannan matsala. Ban sa wannan also ɗin ba, ban sa Umar and Ibrahim ba. Wato also my younger brothers Umar and Ibrahim are sweeping all our house compound. So da haka ina fata za a yi haƙuri da wannan kuskure da aka samu. Na yi wannan gyara. To yanzu a darasin mu ne, wato our topic of today is past continuous tense. Mun riga mun gama da present continuous tense a wancan darasi. Past continuous tense shine yau za mu ɗora a kai muga ko shi menene kuma wasu ƙa'idoji ainihin yake amfani da su. Past continuous tense tsarin magana turanci mai nuna magana, yana magana ne, yana wanda yake nuna ana ko ya gabata yana kan faruwa. Ana ƙara ing, wato gerund. Ok, cikin ƙa'idojin da suke tattare da wannan turanci su ne akwai gerund, ma'ana ing a ƙarshen kalma mai nuna aiki. Bayan nan kuma akwai yana aiki da manyan ƙa'idoji kamar su was da were. Wayannan was da were ɗin nan su ne manyan ƙa'idoji na tsarin magana na turanci na past continuous tense. Kamar yadda kuka gani, idan mai saurari duba da kyau, kamar yadda na yi bayani, past continuous tense tsarin magana turanci mai nuna ya gabata ko ya gabata yana kan faruwa. Yana aiki da wasu ƙa'idoji da suka shafi gerund, wato ing a kalma mai nuna aiki, da kuma was da were A matsayin manyan ƙa'idoji da ake amfani da su a wannan tsarin magana turancin. So da haka yanzu za mu ɗauko ainihin was mu fara magana a kai domin mu ba da misalai yadda ya kamata ta wannan ɓangaren turanci na past continuous tense. Yanzu bari mu ɗauko shi wannan was ɗin mu gani. Was yana nuna ana magana ne akan mutum ɗaya ko abu ɗaya. Kuma yana nuna ya gabata, wato shine na farko kenan. Tsarin a ƙa'idojin shi na farko, was shine yana nuna ana magana ne akan mutum ɗaya. Ban rubuta ɗayan ba, bari in gyara. Yana nuna ana magana akan mutum ɗaya ko abu ɗaya. Kuma yana nuna abubuwa guda biyu. Number one, kasancewar shi yana ƙarƙashin past continuous ɗin, yana nuna ya gabata. Na biyu, ƙa'ida na biyu kuma yana nuna ya gabata yana kan faruwa. Shi ne wanda akan sa ing a ƙarshen kalma mai nuna aiki. Ing a ƙarshen kalma mai nuna aiki. Idan mai sauraro ya kalla da kyau, aka ce was a matsayin yana ƙarƙashin tsarin magana turanci na past continuous tense, aka ce was yana nuna ana magana akan mutum ɗaya, kuma yana nuna ana ko magana akan abu ɗaya, kuma yana nuna abubuwa guda biyu. Na farko ya gabata, na biyu ya gabata yana kan faruwa. Shine a yayin da muka zo gina magana ko misalai a wannan ɓangaren turancin, kalma mai nuna aiki ɗin za a sa mata ing a ƙarshenta domin ya nuna abin yana kan faruwa ne a labari ɗin. Saboda haka yanzu za mu ɗauko ya gabata ɗin nan a matsayin misali na farko. Idan mun sa haka example, examples na ya gabata ta hanyar amfani da ainihin shi wannan was ɗin. Yanzu za mu ɗauko misalin number one, wato kamar yadda muka ce ya gabata ko, ta hanyar amfani da shi wannan was ɗin. To yadda abin yake shine, yanzu za mu fara example don mai koyo ya gane da kyau. Ina so mai koyo masu bibiyan mu su natsu domin ana samun matsala wurin gina magana da turanci a wannan ɓangare na past continuous tense. Yadda abin yake shine, misali a ce wannan abin rubutuna ne ko a yanzu, to sai na yi kyauta da shi. Kun ga a yanzu dai zai zama "This is my pen." Wannan abin rubutuna ne. Kamar misali in yi haka, wannan abin rubutu na ne, shi ne zai zama this is my pen a yanzu kenan. To idan sai na samu ainihin wani abin nan na yi kyauta da shi, da na yi kyauta da shi, idan na gan shi in zan ba da labari a kan shi, sai dai in ce wannan da abin rubutuna ne, sai in cire wannan is ɗin, sai ya zama wannan da abin rubutuna ne. To kalmar da ɗin, to shine zan cire is ɗin in sa was a wurin. Kamar in yi haka, sai ya zama "This was my pen." A maimakon "This is my pen," tunda na riga na kyauta da shi, sai dai zama "This was my pen." To shi ma nan magana zai canza.
Zai tashi a wannan abin rubutu na ne ya zama wannan da abin rubutuna ne. This was my pen. Wannan da abin rubutuna ne kamar yadda kuka gani. So da haka ina fata mai koyo, shi kalman da ɗin shine wannan was ɗin. In yanzu ne, kamar yadda na faɗa a example ɗin, this is my pen. Amma idan na yi kyauta da shi, zan ba da labari a kan shi, sai dai ya zama this was my pen, wato wannan da abin rubutuna ne. Sai misali na gaba, wancan yarinyar da budurwan shi ne. Wancan yarinyar da budurwan shi ce. Budurwan shi ce. Wancan yarinyar da budurwan shi ce, shine zai zama that girl was his girl friend. Idan ka kalla da kyau, shi da ɗin dai kamar yadda na faɗa shine wannan was ɗin. Wancan yarinyar da budurwan shi ce. That girl was his girlfriend. An gane wannan. Sai misali na gaba, wannan da gonanmu ne. Wannan da gonan mu ne. Da gonanmu ne, mallakin babanmu, yanzu ya sayar ne ko ya ba wani kyauta. To shine yanzu ya tashi, a maimakon a ce this is our farm, tunda ya zama tarihi, sai dai zama wannan da gonanmu ne, shine zai zama this was, da ɗin kenan shine wannan was ɗin. This was our farm. Wannan da gonanmu ne. Ina fata mai sauraro na, masu bibiya na, suna kallon irin yadda wannan tsarin turancin yake tafiya a hankali a hankali. Da abokinku ne. Abokinku ne. Wancan yaron da abokinku ne. Wato da abokinku ne lokacin kuna tafiya, al'amuran kuna tafiya daidai, sai ya zanto abubuwa sun canza. Kun san rayuwa yau da kullum. To yanzu sai ya zama, in yanzu abokinku ne, zai zama this boy is your friend. Amma idan ya zama labari kun rabu, sai dai ya tashi a ainihin is ɗin nan a sa was a wurin, sai ya zama that boy, wato wancan yaron, was your friend. That boy was your friend. Wancan yaron da abokinku ne. Misali, sai misali na gaba. Wancan da, wannan da bokitinta ne. Wannan da bokitinta ne. Sai ya zama this was her bucket. This was, da was. This was her bucket. Bucket. Ina fata mai sauraro yana kallo, yana bibiya na da kyau, yana kallon irin yadda ake gina wannan turanci na ainihin da ɓangaren was a ƙarƙashin past continuous tense kamar yadda ainihin kuke gani. Kuma har kullum na so ku dinga sani, ku dinga fahimtar cewa Duk wayannan tenses ɗin kusan duk maganganun mu na yau da kullum da su muke yi, kuma irin wayannan maganganu da muke ganin su, su ne mukan yi su yau da kullum a harkokin mu na rayuwa. So da haka ya zama dole mu yi ƙoƙarin fahimtar da masu koyon gina magana da Turanci su dinga gane irin yadda za a fitar da irin wannan magana cikin sauƙi. Bari mu je misali na ƙarshe a darasinmu na yau a wannan ɓangare na fitar da example na ya gabata ta hanyar amfani da was ɗin domin mu ainihin fahimci yadda abin yake. Sai a ce wancan da littafi na ne. Wancan da littafi na ne. Wancan da littafi, tunda mun yi da nawa a wancan misali na farko, bari mu mai da shi wancan da littafin su ne. Wancan da littafin su ne, mallakin su ne duka. Shi ne zai zama that was their book. That was their book. A maimakon a ce this is their book, sai dai zama that was their book. Wancan da littafin su ne. Sai mu tsaya a nan domin misali na ƙarshe zai misali mu ce wancan ɗakin da ajinmu ne. Wato an taɓa koyar da mu a ɗakin. To shine zai zama that room was our class. Wancan ɗakin da ajinmu ne. That room was our class. To kafin mu karkare, bari ɗan maimaita kaɗan daga cikin irin abubuwan da muka tattauna a kai saboda mai koyo ya ƙara fahimtar su da kyau. Kamar yadda na faɗa tun a farko, ina ba mai masu bibiya na shawara da su natsu da kyau. Wannan turancin yana ba yawancin masu koyo wahala. In Allah ya sa da za mu bi shi a hankali domin mai koyo ya gane irin yadda ake fitar da tsarin magana a wannan tsari ɗin ta hanyar bin ƙa'idojinsu yadda ya kamata da bayanin shi dalla-dalla domin ainihin mai koyo ya gane. Idan ba manta ba, na ce darasinmu na yau shine past continuous tense. Past continuous tense aka ce tsarin magana turanci mai nuna ya gabata ko ya gabata yana kan faruwa. Yana amfani da wasu ƙa'idoji kamar a ce a sa gerund, wato ing a ƙarshen kalma mai nuna aiki don ya nuna abin a labarin yana kan faruwa. Kuma yana amfani da was da were. Su ne manyan ƙa'idojin da ake amfani da su a past continuous tense. Bayan nan akwai sai mu zo muka shiga ainihin wannan was ɗin. Muka ɗauko was a matsayin shine na farko kafin mu shiga wannan. Was muka ce yana nuna ana magana akan mutum ɗaya ko abu ɗaya, kuma yana nuna na farko ya gabata, na biyu yana nuna ya gabata yana kan faruwa. Aka ce kalma mai nuna aiki za sa mata ing a ƙarshenta. Kuma idan zan iya tunawa domin mai koyo ya gane sauran ƙa'idojin da ake amfani da su a ainihin wannan past continuous ɗin, akwai when, wato yana nuna lokaci. Duk za mu yi amfani da su a fitar da wannan tsarin magana. Ko while, shi ma yana nuna lokaci. Ko by the time, by the time shi ma yana nuna lokacin. So da haka yayin da mun zo gina magana turancin sosai ta ɓangaren past continuous tense, musamman in mun shiga wannan number 2 ɗin, za mu shiga amfani da wayannan when da while da kuma by the time don mu fitar da kalmar lokaci, domin za su duk su ne abokan tafiyan wannan tsarin magana turanci na ainihin was, wato ƙarƙashin kuma past continuous tense. Sai muka ɗauko kamar yadda na ci gaba da summarizing, wato a takaitawa kafin mu karkare, muka ɗauko misalin ya gabata kamar yadda muka gani shine number 1. Ga irin yadda magana yake, muka ce wancan yaron da abokinku ne, shine zai zama that boy was your friend.
Tunda yanzu kaman ba kwa abokantaka da shi, shi sa aka sa da ya zama ainihin was a matsayin shine kalma mai nuna da ɗin. Sai wannan da bokitinta ne, zai zama this was her bucket. Wancan da littafinsu ne, that was their book. Wancan da littafinsu ne, that was their book. Wancan ɗakin da ajinmu ne, shine zai zama that room was our class. Wato an taɓa koyar da mu kila lokacin muna ƙanana, ko wata rana yanzu kila wurin ya zama ainihin ba a komai a wurin, to shine zai zama that room was our class. Saboda haka a nan za mu tsaya a wannan darasi na yau. Allah ya albarkaci abin da aka yi, kuma masu bibiyan mu Allah ya buɗe musu ƙwaƙwalwarsu don fahimtar abin cikin sauƙi. Mu kuma Allah ya ci gaba da yi mana jagora wurin aiwatar da ainihin wannan darasi mai albarka a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru. Kada ku manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ƙayatattun darussanmu a kowane lokaci. Sai mun haɗu sai a darasi na gaba da yardan Allah. Allah ya ba mu alheri. Na gode.